Najeriya ba ta ce mu kaɗai ba. Akwai kuma masu ganin cewa almajiranci tana ɗaya daga cikin matsalolinmu a arewa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai sosai.
Yawwa, saboda haka ya kamata still a duba. Kai, ni dai na san akwai ire-ire na da dama da suke ganin cewa almajiranci a hali, a tsari, a irin siffan da take da shi yanzu ba ƙaramin matsala ce a arewa ba.
Ƙwarai kuwa, sai dai mutum ya yi da gangar saboda son zuciyarsa.
Sai dai mutum ya yawwa. So idan muka ce a dubi harkoki na inga na shawo kan al'amuran almajiranci, ba muna cewa yi a hana almajiranci ya zama na haramun ba ne.
A'a, a sake mai tsari ne.
Yawwa, a sake mai tsari, kuma tsari ne idan aka sake mai mu zai amfana, musamman mu mutanen arewa.
Haka ne. Musamman musulmai.
Kuma bari in gaya maka, a cikin almajiran nan da kake gani, ainihin tsara dalilin almajiranci dama akan maganar karatu ne da neman ilimi. To ina gaya maka kaso da dama na cikin almajirancin nan in suka shigo birane, daga nan suke sakin hanya.
Haka ne na addini. Eh, ƙwarai.
Da yawa.
Ai duk wasu lalacewa an gaya maka duk wani ayyuka na asha za ga cewa da ka tambayi mutum, in ka ga mutum mai kaɗe-kaɗe ne, wato mai wasannin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe.
Da yawa. Yawa, na ɗaya kenan. Eh, irin su ne. In ka ga wani ɗan daudin, wani ɗan daudin, irin su ne.
Daga nan ya soma. In ka ga wani irin wasu daga ciki da yawa, ai za su je ne daga za su da ka san daga zuwa yi ma suna almajirancin nan, suna yaran mata masu zaman kansu, ba zan amfani da wancan kalman ba, mata masu zaman kansu a inda suke.
In ka ga ƙawali, wasu daga cikinsu ne. Eh, na'am, na'am.
Daga zuwa suna yaran waɗannan a sa su yi wanki ko su kai shara ko su kai niƙa ko su irin waɗannan abubuwan.
Ƙwarai.
Daga nan ne fa suke shiga wancan matsalolin da ka bayyana.
Daga nan ne. To kaga akwai buƙatan kenan, ka gane ko, a zanna a kalli wannan lamari da kyau.
Ai ma abin ai ma tuka hanci.
A irin waɗannan taron ya kamata wani ya shafa wa fuskan shi bula, ya ce gaskiya lalle lalle a matsayin mu na manya mu dubi wannan al'amarin.
Eh,
Mu samu masana. A baya akwai manyan masana suka ba da kasidu da shawarwari, har wasu shugabannin ma, kamar yadda ka faɗa, kamar tsohon gwamnan Kano.
eh, eh,
A duba tsarin da Shekarau ya kawo, me ya kashe shi, tsarin da PDP ta kawo lokacin gwamnatin Goodluck, me ya kashe wannan manufan.
eh,
A ƙara dubawa, akwai gyare-gyaren da za a yi dace da zamanin da muke ciki yanzu.
yawwa,
Ka fahimta ko? Duk ci gabanmu ne.
haka.
Saboda dalilin wannan almajirancin wasu mutane suke wa kallon mu mutanen arewa kamar wasu wulaƙantattu ne.
Eh, a'a, ai faɗi ka faɗi fito fili ka faɗa ƙwalo-ƙwalo, kar ma ka ji shakka.
Yake kawo mana zagi da raini. Ehe, yawwa, eh.
Wannan dalilin ne mu kaga bari mu sake komawa 'yan siyasan nan.
To ka gani? Eh, na'am.
Lokacin da uwar gidan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Jonathan, waccan nan matar Patience Jonathan ta fito fili ta ce Arewa muna haihuwan yara muna watsi da su.
Eh, Patience, eh, na'am, na'am. To kaji ai, kaji.
Kaga kila mutane suna ganin kamar kalma ne na wulakanci. Amma kuma gaskiya ce, haka ɗin ne, domin duk yaro yanzu da yake almajiranci, duk yaro da yake zama almajiranci yana ganin kamar shi ba a ƙaunansa ne.
Ta faɗo mana ƙuru-ƙuru. Ƙwarai. Ba a ƙaunansa ne.
Ba wani magana na soyayya da ya samu na iyaye. Kana tsammanin irin wannan wulakanci da ake musu jena a kore su, wasu ma za ko slippers babu.
Ƙwarai.
Kuma shine wannan kana jin shi bai son ya ji daɗi ne?